لله الذي جعل السعادة للسالكين سبيل الهداية، وقضى بالذل والشقاء على من مال عن طريق الرشد. لا إله إلا هو سبحانه، لا يصلح عمل المفسدين ولا يتقبل إلا من المتقين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المنزل عليه، وكان حقا علينا نصر المؤمنين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ya ‘yan uwa, hudubar mu a yau tana magana ne akan musulunci da imani. Waye hakikanin musulmi? Waye hakikanin mumini? Yaya siffar musulmi take? Yaya siffar mumini take? Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wanda ya sanya musulunci shine miƙa wuya da ƙasƙantar da kai ga Allah. Ya sanya imani ya zama gaskantawa ne da kuma ayyuka wanda imani ya kunsa. Ya sanya musulunci bauta ma Allah ne cikin ikilasi da kuma bauta masa shi kaɗai ba tare da sanya masa abokin tarayya ba. Sannan ya sanya dai musulunci wato yin kai koma ne bayan sauke haƙƙin Allah wajen taimakawa bayansa ɗaiɗaikunsu ko kuma taronsu. Ina shaidawa ba wanda ya cancanta da abota masa sai Allah, ba shi da abokin tarayya cikin cancantarsa ga bauta. Ina kuma shaidawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne, wanda ya bayanin ginshikin musulunci, wato abin da aka gina musulunci a kai, cewa an gina shi ne akan kalmar shahada da tsaye da sallah da azumin watan Ramadan da fidda zakka cikin dukiyar da Allah ya hore wa bawa da kuma ziyartar ɗakin Allah mai alfarma. Kamar yadda ya bayani ainihin imani da kuma ayyuka ɗaiɗaiku waɗanda suke in an dunkula su ake kira imani. Kuma cewa irin waɗannan ayyuka da ake kira su imani, mafi girman su shine kalmar shahada, mafi ƙarancin su kuma shine gudar da dukkan abin da zai cutar da musulmi bisa kan hanyar da suke bi suke wucewa. Jira da amincin Allah ta tabbata ga wannan manzo da shi da danginsa mu'mine da sabansa, Allah subhanahu wa ta'ala ya musu sakayya da aljanna da kuma yardarsa. Bayan haka ya uwa, shi dai kan musulunci iya da alamun da suke nuna cewa wannan shine musulunci. Hakan nan imani iya da alamun da suke nuna cewa wannan shine imani. Ba kowanne wanda ya da'awar musulunci ne yake musulmi ba. Saboda muhimmancin musulunci, za a ga cewa annabawan Allah suna roƙon Allah cewa ya karɓi ransu suna musulmai. Annabi Yusuf yana cewa tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ya Allah, karɓi raina ina musulmi, ka haɗa ni cikin ainihin managartan bayi da kan tashin alkiyama. Annabi Yaqub yana yin wasiya ga 'ya'yansa cewa ku yi bakin ƙoƙarin ku, kar ku bar kar ranku ya fita daga jikin ku face kuna musulmai. Sai musulunci wani abu ne wanda yake babba, wanda ya koma ga Allah yana musulmi to ya rabauta. Ba kowanne wanda ya da'awar musulunci ne yake musulmi ba, ba kowanne wanda ya da'awar imani ne kuma gaskiya ne mu'minin ne ba. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa akwai daga cikin mutane wanda yake cewa ya yi imani da Allah da ranar lahira, amma ire-iren su ba mu'mine ba ne. Shi musulmi na hakika shi ne wanda yake miƙa wuya, yake miƙa al'amarinsa zuwa ga Allah, yake bin umarnin Allah a kowane irin al'amarinsa, wato yake sauke haƙƙoƙuwan Allah. Shi musulmi na hakika bacin ya sauke haƙƙoƙin Allah, shi ne wanda musulmai ɗan uwansa suka kuɓuta daga harshensa da kuma hannunsa, wato gaɓoɓinsa. Baya sanya harshensa yana Sanya su a cikin abin da zai kauda mai mutuncin musulmai. Baya yin haka, baya yi wa musulmai ɗan uwansa ƙarya, baya yin wata ɓarna da za ta kawo lalacewar su. Sannan kuma baya kiran su zuwa ga mai wasa da abin da Allah ya wajabta masu, baya kiran musulmai akan abin da Allah ya aikata, abin da Allah ya haramta masu. Kai mumin shi dai musulmi na ƙwarai baya sanya hannunsa ya aikata abin da zai zama cutuwa ga musulmai yan uwansa. Hakan nan baya satan dukiyarsu, baya rubuta ƙarya, baya kuma sanya gaɓoɓinsa wajen aikata komai face aikin abin da zai zama kyakkyawar rayuwa gare shi duniyarsa da lahirarsa, ko kuma abin da zai zama taimako ne ga ainihin halittu yan uwansa. Shi musulmi na hakika baya karkatar da nasoshin Qur'ani ko na hadisi zuwa ga san zuciyarsa, baya yin ƙarya da jingina daga addinin Allah. Allah subhanahu wataala yana cewa shin wane ne mafi zalunci fiye da wanda ya kirkiri ƙarya sannan ya danganta ta zuwa ga addinin Allah? Ya yi ƙarya ya danganta ta zuwa ga Allah, alhali ana kiransa ya zama musulmi na ƙwarai. Allah baya shirya da waɗanda suke zalimai in dai ba sun bar zaluncin nasu ba. Shi musulmi na hakika shi ne wanda yake tsaye da addini, yake tsaye da rukunai na musulunci. Za ka same shi yana tsayawa gun da Allah ya umarce shi, yana nisantan abin da Allah ya hana shi. Waɗannan abubuwa da muka ambata a baya su ne siffofin musulmi, su ne siffar musulunci. Wannan shi ne addini na gaskiya wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna dina inda Allah islam. Addini kam a wajen Allah shine musulunci. Mai zaki cewa duk wanda ya yi wani addini wanda ba musulunci ba, to Allah ba zai karɓa ba. Ana duk wanda ya bauta ma Allah ba ta hanyar addinin musulunci ba, to Allah ba zai karɓi bautarsa ba wanda za ta kai shi zuwa ga shiga aljanna. Zai kasance a ranar lahira iya daga cikin wanda suka yi hasara. Amma shi imani da alamominsa kuwa da kuma ɗaiɗaikun ayyukan da suke sunan imani, Qur'anin Allah subhanahu wataala ya yi bayanin waɗansu daga ciki, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya yi bayanin abin da yake abu kaza shine imani, abu kaza shine imani. A cikin waɗannan bayanai, shi mumini na hakika shine wanda idan aka ambaci Allah, inda aka ambaci Allah sai zuciyarsa ta raurawa. Sannan kuma idan aka ambaci Allah sai ka ga ransa tana cikin tsoro, idan sai zubda hawaye. Mumini na hakika shine wanda idan ya ji karatun Alƙur'ani, sai karatun Alƙur'ani da bayanin ma'anonin Alƙur'ani su ƙara masa imani, su ƙara masa yaƙini. Shine mumini na ƙwarai, shine wanda yake dogaro ga Allah cikin dukkan bukan biya bukatunsa. Duk abin da yake na bukatunsa ne yakan dogara ga Allah, baya neman sa gurin da Allah Ubangiji ya haramta. Sannan za ka same cewa yana bakin ƙoƙarinsa wajen bin sababi wajen samun ayyukan alheri, ya Allah na duniya ne ko na lahira ne. Shi dai ga mumini na ƙwarai za ka same shi yana tsaye da sallah cikin ladabi da tsoron Allah da kaskantar da kai ga Allah. Yana ɗaukar abin da ya mallaka na dukiya yana amfanar da marayu da mabukata. Allah subhanahu wataala yana cewa mumine kam su ne waɗanda idan aka abinci Allah za a ga zuciyarsu tana raurawa. In ana karanta masu ayoyinsa sai ayoyin su ƙara masu imani, zama masu dogaro ga Allah, su kuma zama suna tsaye da sallah, kai suna fidda zakka daga cikin dukiyarsu. Masu irin waɗannan siffofi su ne mumine na hakika. Allah subhanahu wataala zai ɗauka darajarsu, ya gafarta masu zunubansu, sannan ya sanya su a cikin aljanna. Mumini na gaskiya cikin imaninsa shine in ya san duk abin da Alƙur'ani ya zo da shi, irin imanin da shakku baya sanya masa raurawa, babu kwankwanto a cikinsa. Za ka samu cewa mai irin wannan imanin yana bakin ƙoƙarinsa wajen dukkan abin da zai yi wajen ɗaukaka addinin Allah da kuma tsaye da addini na gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa su dai kan mu'minai Su ne wanda suka yi imani da Allah da manzonsa, kuma sannan ba za kokonto, kuma suna bakin ƙoƙarinsu wajen ɗaukaka addinin Allah da dukiyarsu da kuma kawunansu. Masu yin haka su ne mumini na gaskiya. Mumini na hakika shine wanda yake kawar da kai, ba ruwansa da wasanni, ba ruwansa da dukkan abin da ya kauce ma shari'a. Za ka samu yana kula da alkawari, yana kuma da riƙon amana, yana kiyaye farjinsa, baya aukar da farjinsa cikin haramun, yana kiyaye salloli akan lokacinsu da dukkan ayyukan ibada. Allah subhanahu wataala yana cewa kai, mu'mine kan sun rabauta, su ne waɗanda suke in suna sallah za ka same su suna masu tsoron Allah cikin sallar su, suna fita zakka, sannan suna kiyaye farjojinsu, suna kiyaye amanoni, suna kiyaye alƙawura. Mumini na hakika shine wanda za ka samu, su ne wanda za ka same su ba sa ɗaukan wanda yake maƙiyin Allah ne a matsayin masoyin Allah, a matsayin masoyin su. Suna la'akari da dukkan mumini na ƙwarai shine ɗan uwansu, shine masoyinsu. Ba za nuna soyayyarsu ga dukkan mutumin da yake yakan addinin musulunci, ba sa nuna soyayyarsu ga dukkan wanda yake gaba da musulmai. Allah subhanahu wataala yana cewa su mu'mine mazansu da matansu za ka samu masoya juna ne. Ya sake cewa su ne kan mu'mine ƴan uwan juna ne, su kyautata wannan ƴan uwan taka ta su. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa ba za ka samu mutanen da suke sun yi imani da Allah ranar lahira sannan kuma su koma suna son wanda ya bauɗe ma Allah da manzonsa ba, ko da wanda ya bauɗe wa Allah da manzonsa nan kuwa iyayensu ne, ko ƴaƴansu ne, ko ƴan uwansu ne, ko danginsu. Masu yin haka su ne wanda Allah subhanahu wataala ya tabbatar da imani a cikin zukatansu. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da imani a cikin zukatanmu. Allah subhanahu wataala ya shirya da mu, ya gafarta mana zunubanmu, duk abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya Ubangiji ya mana maganin sa. Allah ya mana jagoranci da mu da shugabanninmu da manyanmu da ƙanananmu da matanmu da mazajenmu da manya da ƙanana. Allah ya mana jagoranci. Allah subhanahu wataala ba mu ƙoƙarin neman ilimin da za mu bauta masa, ya ba mu iko da aiki da ilimin da ya ba mu, ya ba mu ikon nisanta duk abin da ya ce mu nisanta da kuma aikata duk abin da ya umarce mu aikata. Ba za mu iya yin haka ba sai da taimakon Allah, muna neman taimakon sa akan haka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.